Gaishe, gaishe. Lafiya alheri zaki. Lafiya alheri zaki. Lafiya zo ya bala ba. Kankawa da kyau alheri. Lafiya takawa. Lafiya takawa. Lafiya takawa. Gaishe, gaishe. Gaishe ka magajin gari. Gaishe ka magajin gari. A gaishe. Gaishe ka ɗan mali. Gaishe ka ɗan mali. Gaishe ka ɗan. Bismillah. Gaishe ka. Gaishe ka. A gaishe. Gaishe ka fara. Gaishe ka fara. Gaishe ka fara. A gaishe. Gyara. Bismillah. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka ɗan bura. Gaishe ka ɗan bura. A gaishe. Lafiya salam. Lafiya. Gaishe ka. Gyara. Gyara kimtsa da kyau. Gyara kimtsa da kyau. Gyara kimtsa da kyau. Gyara.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi CON, manyan hakimai, 'yan majalisar duka jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Martaba Sarki, yau a gare mu rana ce ta tarihi duba da shi da muka kawo wannan ziyara ta girmamawa da mubaya'a gare ka a matsayinmu na sarki mai daraja ta biyu. Mai martaba sarki, wannan gida ya daɗe yana ba wa iyayenmu da kakanninmu gudunmawa. Yau ga shi mu ma Allah ya kawo mu. Muna so mu yi amfani da wannan dama Ubangiji mai martaba sarki, irin gudunmawa da taimakawa da aka yi wa magabatanmu, muna fata za a yi mana shi. Muna sake jaddada goyon bayanmu ga gwamnati da mai martaba sarki da kuma ɗaukan umarni duk lokacin da ya kamata, duk lokacin da aka faɗa. Daga ƙarshe, muna so mu sake amfani da wannan dama mu roƙi mai martaba sarki, ganin irin ɗaukaka da sutura da Allah ya maka ba ma a nan Najeriya ba, har duniya gabaki ɗaya, da irin sanin jama'a da aka yi. A taimake mu, a taimaki wannan masarauta tamu. Muna addu'a ga dukkan
سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sarkin Gaya, Allah ya kama. Daga farko mune maka murna akan wannan tabbatar da muƙami da aka yi muku, da kuma tabbatar muku da farin cikinmu da godiya ga Allah da ya riƙa muku saboda kyakkyawan misali da kuka bayar. Muna farawa da addu'a ga shi marigayi Sarkin Gaya, Allah ya ji kansa. Kuma ƙauna da ya nuna mana da tsayawa akan amana, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu daga nan, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, al'ummar Kano al'umma ɗaya ce. Fatanmu da addu'anmu, kada Allah ya nuna mana ranar da ko saboda siyasa ko wani dalili za a samu rabuwar kan al'umma. Muna tabbatar muku da cewa za mu yi aiki tare, mu ga yadda gabaki ɗaya za mu taimaka wa mutanen Kano a samu kyakkyawan jagoranci da kwanciyar hankali da ci gaba cikin taimakon Allah. Kuma ƙofar mu a buɗe take a koda yaushe wajen karɓar shawara da nasiha. Mu kuma iyakacin gwargwado duk abin da muka ga ya dace na shawara da nasiha za mu ƙaddamar. Ƙasa tana cikin wani hali, al'umma tana buƙatar a tausashe ta, saboda wannan yanayi ne wanda zai ɗauki lokaci kafin a fita daga cikinsa. Da tilas a ba al'umma haƙuri, tilas mu mai da hankali akan addu'a, kuma tilas a nemi yadda ƙwararru za su ba wa shugabanni shawara. Yanzu ba lokacin zaɓe ba ne, lokacin tafi da harkar al'umma ne. Idan shugabanni sun yi abin kirki, al'umma ne za su amfana. Idan sun lalace, al'ummarmu ne za su wahala. Saboda muna yin addu'a ga shugabanninmu, daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna, zuwa kan ciyamomi da wakilai. Allah ya ba su basira da yadda za su fito da tsare-tsare da za su rage wa al'umma raɗaɗin halin da suke ciki. Kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun tabbata da yardar Allah za mu yi tafiya tare, za mu yi tafiya cikin haɗin kai, za mu yi tafiya cikin 'yan uwantaka da kwanciyar hankali, babu wata matsala insha Allah. Kuma muna jiran lokacin da insha Allah za mu kawo muku ziyara.
Kuma muna dai jaddada cewa ba za mu manta da mahaifinku ba a cikin aikin nan. Mun zauna lafiya da shi, kuma mun rabu lafiya da shi. Kuma muna fata haka za mu ci gaba muna tare insha Allah. Subhanaka.